أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai, muna gaishe da ku, matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato Makatabut Ta'awuni Lidda'awati wal Irshad wa Taw'iyat Jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da 'yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan Annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka fi sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur, ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yawaita irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa da ke zaune a Saudi Arabia.
Matayen Annabi, mu ‘ya'yanku ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما زلنا في بيان سير أمهات المؤمنين رضوان الله عليهم جميعا، وقد بدأنا بسيرة أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها، وكذلك سيرة أم المؤمنين سودة بنت زمعة رضي الله عنها. واليوم نبدأ ببيان سيرة أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. عائشة رضي الله عنها بنت أبي بكر الصديق، صديق أمة محمد صلى الله عليه وسلم. هي عائشة بنت عبد الله بن عثمان التيمي، حتى نذكركم باسمه الحقيقي. أبو بكر كنية، وكذلك أبو قحافة كنية. فأبو بكر اسمه الحقيقي عبد الله، واسم أبيه أبو قحافة عثمان، رضي الله عنهم جميعا. Nana Aisha رضي الله عنها, bayanin sirarta, wadda take ita ce a jeri mace ta uku, saboda mun yi bayanin tarihin Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, kuma mun yi bayanin tarihin Nana Saude, Saudatu bintu Zam'a radiyallahu anha. Yau kuma bayanin siran Nana Khadija radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta gabanin hijira, an haife ta gabanin hijira da shekara 8. Ma'ana, yayin da aka yi hijira tana da shekara 8 a duniya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗaura mata aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarunta 6, ma'ana tun a Makka, tun ba a yi hijira ba. Kanin a yi hijira da shekara 2. Bayan kuma hijira shine bayan an isa Madina da shekara 1 Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma aka wanke ta, aka yi ta gidanta, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 9 a duniya. Ta rayu a ɗakin, tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 9 rayuwarta. Duk ilimin nan da kuke gani da ta rawaito da hadisai da fiqhu da wani bayani wanda yake cikin matayen Annabi, ba wanda Allah ya mai buɗi kamar ta, saboda gaskiya Nana Aisha babbar malama ce. To duka wannan ilimin a shekara 9 aka same shi, la ilaha illallah. Saboda shekara ta 9 a gidan Annabi sallallahu, bayan shekara 9 Annabi ya ƙaura ya bar duniya. To an ta shiga gidan Annabi shekara 9, ta shekara 9 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda Annabi ya bar duniya shekara ta 18 kwata kwata a duniya bayan mutuwar Annabi. Kuma bayan haka ta shekara 40 gidanta makaranta ce, babban makaranta ta maza da mata. Har manya-manyan sahabbai in wani abu ya ɓace musu ko ya cushe musu, he su kewayo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su shigo su yi izini, su nemi izini su tambaya. Wadda take wani ya yi uba da ita, wani ya yi kaka da ita, amma da yake ilimi ba shi da girma, don haka duk lokacin da suke son wani abu he su taho, balantana mata suna shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun Annabi yana duniya har bayan ƙaura Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zo gurin Nana Aisha su zo su tambaye ta abubuwa wanda suka shafi rayuwarsu ko shafi addini. Har an ruwaito an ce za ka ga mataye wani lokacin suna ɗauke da auduga Wadda suke amfani da ita lokacin haila, saboda a warware musu he sun shigo gurin Nana Aisha da audugarsu su ce gashi, mi kika ce, in yi sallah ko in dakanta? In ta gani wani wata ta ce je ki yi wanka ki sallah, wata ce a'a ke da saura. Ilimi kuma barantana hadisai da ta hadda, kuma za mu yi bayani nan gaba kusan me yasa Jibril alaihi salam ya fi son ya yi katari ya samu annabi a ɗakin Nana Aisha. Ya fi son haka, duk sanda ya zo da manzo Allah ya aiko shi da wani abu wahayi, ya fi son ya samu annabi a ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha da cikin matayen annabi sallallahu alaihi wasallam tara a lokacin nan da ya tara su a lokaci ɗaya. To kenan Nana Aisha radiyallahu anha ta samu ilimi, kuma wannan ne buɗi na Allah. Kuma daga nan za ku san me yasa Allah ya yi annabi albishiri tun bai aure ta ba. Bayan mutuwar Nana Khadija radiyallahu anha, annabi ya shekara 3 bai aure ba, yana nan ya dakanta har wani lokaci Jibril alaihi salam ya zo mishi cikin bacci, ma'ana mafalki, ya gwada mishi yana ɗauke da alharir. Alharir wannan yadin mai tsada wanda yake na duniya ma tsada gare barantana na lahira. Alharir in nan akwai hoton Nana Aisha a kan shi, sai ya zo cikin bacci ya gwada mishi. Annabi in ya tashi sai ga wannan hoton ya yi kama da fuskar diyar abokin shi Abubakar. Washe gari ya ƙara zuwa, har wani lokaci ya ce wannan ita ce matakka wadda za ta shafe maka hawaye, wadda za ta sa tashin hankalin nan da ke da rabuwa da matarka ta farko, in ka auri wannan za ta shafe ma hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina fatar inda abun alheri ne Allah ya sa ya kasance cewar ya aure ta wai. Inda abun alheri ne Allah ya sa ya kasance, tunda da mafalki ne kuma mafalkin annabawa kun sani gaskiya ne. To da sannu sannu da ikon Allah abun ya kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Aisha shekarar ta 6. Bayan shekara 3 da ɗaura auren nan kuma sai ta tare bayan hijira radiyallahu anha. To kaga zaɓi ne na Allah ashe gashi tun cikin mafalki, tunda Jibril alaihi salam yana zuwa yana gwada ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Kuma ga kissar ta abin da ya shafi mahaifiyarta, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga an gwada mishi a cikin mafalki hoton Nana Aisha, sai yake kewaya gurin gidan abokin shi Abubakar Siddiq, ya ce ma mahaifiyar Nana Aisha sunanta Ummu Roman, ya ce Ummu Roman ki ringa kiyaye yarinyar nan, ki ringa kula da ita. Bai ce mata ba abin da yake nufi a zuciyar shi, amma dai nasiha ce ga Ummu Roman. Kuma yara ƙanana suna a wani abubuwan wanda zai sa iyayensu wani lokaci a su fusata har ya kai su doke su. To shine Nana Aisha in ta saurara duk abin da ya faru babanta bai nan, wani kuskuren da ya faru daga uwarta, sai ta je ta faɗa ma babanta ta ce ai yau inna ta yi kaza. Shi ko in ya zo ya yi ma uwar faɗa, uwar ta ce wata rana ai zai fita, da ya fita sai ta doki diyarta Aisha dan ta ladabta ta, ki bar ɗaukan maganar da muke kina faɗa ma babanki, kar ki ƙara haka. Wannan kuma abun wanda kowa ya sani ne, bai halitta ba kowa ya ji magana ya ɗauka ya kai sai in ta yabo ce. Wannan kuma Allah ya ka aya cikin Qur'ani ƙarara, kuma ya ce wannan abun ana tsoron ya zame ma mutane wal iyazu billah, wannan abun alhaki wanda zai kai mutum har mahalaka. In dai mutum ya zo al'adar shi da ka ji an faɗi kaza, in dai mummuna ne ka ɗauka ka je ka faɗi, to gaskiya mutum ya yi muguwar al'ada. In dai kana so ka ringa ɗaukan zance, ka ringa ɗaukan na yabo. Duk sanda wane ya abun alheri ka je ka ce ai yau kan masha Allah wane ya yi kaza, wannan abun ana so ka yi. Amma in dai baya da kyau, to inda ka ji shi ka bar shi nan kar ka yi. To a yan uwa musulmi, da ta doke ta ta fito ta yi tsaya bakin ƙofa tana kuka, sai aka yi katari annabi ya zo wucewa, sai ya ce me yasa ke kuka? Sai in na ta doke ni. Sai annabi ya shigo gidan ya ce ƙana ce muke wance, ba na ci yarinyar nan ba a bar munana mata, kar a taɓa ta kaza da kaza, ya mata faɗa. Sai Umm Roman matar Abubakar ta ce na tuba, daga yau yarinyar nan ba zan ƙara taɓa ta ba, tunda dai ranka zai ɓaci, mu ko gaskiya muna neman yardarka, ba ma yin abin da ranka zai ɓaci, na tuba. Ku duba wanda suka san girman annabi sallallahu alaihi wasallam, diyar cikin ta ne fa, diyar cikin ta ce, amma ta tuba ba za ta ƙara taɓa ta ba. Yan wa musulmi, ashe da abin da zai kasance ba wanda ya sa a hankalin shi cikin su da uwar da uban cewar annabi zai auri diyarsu. Har da aka ce za a aure tan, ai Abubakar me yace? Yace to diyar dan uwan shi, ai shi uba nake gare ta. Sai annabi ya ce ai ba damuwa, tun da ba haifuwa ba uwa ɗaya ta haife mu ba, yana yiwa. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gare ta ya aure ta. Nana Aisha radiyallahu anha ta bambanta da sauran matayen annabi abubuwa masu yawa.
Malamin nan ya zaɓo mana guda 10 saboda an same su a hadisi, ita ta faɗi da bakinta, ta ce Allah ya bambanta ni, ya fifita ni akan matayen annabi da abu 10. To abun nan 10 su za mu saurara yanzu. Na ɗaya, cewar annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri ba mace budurwa sai Nana Aisha. Ka gani wannan ta ware ta bambanta duk sauran matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ba budurwa ɗaya cikin su. To ka gani na ɗaya kenan. Na biyu kuma da ta yi bayani cikin matayen annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ta haɗa biyu, babanta da mahaifiyarta duka suna cikin muhajirin wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suka bar garin kafirci Makka a lokacin nan, suka gudu da addininsu zuwa Madina garin musulunci a wannan lokacin. ‘Yan uwa musulmi, su wane ne cikin mata wanda suka haɗa wadda take da uba da uwa sun yi hijira? Babu sai wata babanta musulmi, uwarta ba musulma ba, wata uwarta mahaifiyarta musulma, baban ba musulmi ba, ko kuma ya mutu kafin musulunci, ko kuma sanda aka yi hijirar shi yana cikin kafirci, ko da bayan haka ya musulunta bayan Fatah Makka, dan ba za a ce muhajiri ba, tunda abu ne an riga an yi, wanda suka samu ladan sun samu, shi ko a lokacin bai yi ba. To amma wannan shine na biyu wanda abin da ta bambanta da sauran matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saura kuma na uku. Na uku kuma Allah ya barrantar da ita da wannan jefin da aka mata, aikin munafirci da munafukai suka yi daga sammai bakwai. Allah ya sauko ayoyi cikin Qur'ani inda lokaci ko kuma mako mai zuwa ma karanta su kuji. Ayoyin nan Allah subhanahu ta'ala ya karanta, ya ce a dinga karanta, suna cikin suratul Nur, sun yi shaida ce mai ƙarfi cewar Nana Aisha ba ta yi wannan iskancin ba da ake jifanta da shi. Abin takaici har yau, har yau Shi'a ga sunan ana kawo su wanda yake duba. Jiya daren jiya da na gani su yana zagi, yana faɗin wannan mummunan abun ga uwar mu Nana Aisha. Yana jifanta da wannan maganar, su sun ɗauka haka ne abu addinin su da aka ɗura musu cewar abin da ta yi kenan, kuma Allah ya barrantar da ita. Na uku dai gashi ayoyi Allah ya barrantar da ita daga sammai bakwai cewar ba ta yi haka ba. Na huɗu, Jibril alaihi salam ya zo da hotonta tun tana karama yana gwada ma annabi cikin bacci kamar da muka yi magana yanzu. Cikinsu mata annabi wace ce kafin ta aure annabi? Jibril alaihi salam ya zo da hoton ta ya gwada ma annabi. Don haka ta ce na bambanta. Duk wannan abun alfahari ne take yi. Saura kuma na biyar, take annabi sallallahu alaihi wasallam in yana cikin janaba tare shi da ita suke taruwa su saka ruwa gabansu a cikin bokiti suna kwalfa tare su yi wanka tare. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu ba hadisai yana yi shi da wata, amma yana haka tare da Nana Aisha radiyallahu anha. Me yiwa da nufin ya koya mata janaba take dan ta koya ma matayen musulmi, dan ita ta bambanta da hadda. Duk abin da ta ji sau ɗaya ta haddace, in an Qur'ani, in hadisi, in yaƙen nan ma da Laraba suke yi tun da, duk tana haddacewa. Don haka wa'ansu in sun zo ba lalle ba sai su tambaye ta abin da ya shafi shari'a ko musulunci, a'a, har abubuwa da suka shafi harshen larabci da waƙen da Laraba suke da, don wannan yana kiyaye a harshen larabci. In aka zo aka tambaye ta a samu ta haddace sai ta faɗi. Saboda haka ta bambanta da ƙarfin hadda radiyallahu anha. To gashi suna wanka tare, wankan janaba daga bokiti ɗaya a lokaci ɗaya, ya kwalfa ta kwalfa, har wani lokaci ma ta rinka cewa ka bar mini saura, kar ka kwashe ruwan duka, ka bar mini saura da saura, ban wanke jikina ba. Kuma wannan duka hadisai sahihai sun tafo duka an karanta. Saura na shida, a cikin ɗakinta na Aisha radiyallahu anha, gurin da annabi yake sallar dare, sai ta zo ta yi kanshi ta gilmu gaban annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi Allahu akbar, tana gaban shi a gilme. Don haka malamai suka dasa dalili da wannan cewar ba haramun ba ne kai sallah mutum yana gabanka ko a kwance ko a zamne. Abinda aka hana ya gitta ya wuce. Misali, mutum yana dama kana sallah ya zo ya gitta ya koma wajen hagu, ko kuma yana hagu ya gitto ya koma haka kana sallah, wannan abun an hana. Har dai mata. To amma cewar tana kwance ko yana kwance kai kana sallah ba komai, to ga annabi yayi. To in ya zo yayi ruku'i, ya zo zai sa goshin shi a ƙasa ba guri, sai ya taɓa ƙafarta, sai ta jaye ƙafarta, sai ya yi sujada. In ya gama sujada biyu da ya tashi tsaye sai ta miƙe ƙafarta. Haka ake ha a gama sallah. Saboda wannan yana gwada, malamai suka ce ya gwada ɗakin annabi ƙarami ne Saboda ba duniya ke so ba. Ga matsatsi har a ce wai gurin sallah bai ishi ba, bai ishe shi ba sallallahu alaihi wasallam. In mata shi ta kwance gurin ba zai isa bai sallah, sai dai in ya zo sajada ya taba kafarta ta jaye yayi sujada, kuma in ya daga ya tashi tsaye zai karatu sai ta miƙe kafarta ta huta, kuma ya ci gaba da sallah haka har a gama. To wace ce cikin mata annabi wanda annabi yake sallah ba zai tada ta ba kuma ba zai wannan inta ba, saboda a lokacin karama ce? Yan wa musulmi, daga fatara ta shiga ɗakin annabi, yani me yayi wa 9, 10, 11, 12 shekarun fa kenan. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shekarar ta 18 radiyallahu anha. Na bakwai, mun da muka faɗi ɗazu, Jibril alaihi salam zai sauko da wahayi, Allah ya aiko shi. In ya zo, ko da annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Nana Aisha ƙarƙashin bargo ɗaya, sai Jibril ya zo. Amma an samu a wani gurin sai ya dakanta in ya zo ɗakin wata, in ya gan shi da wannan halin sai ya dakanta sai ya taso. A nan kuma ko da tana tuna tare a bargo ɗaya sai ya sauko ya faɗi, an aiko shi, in ayar Qur'ani ne ya faɗi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddace. In kuma wani abu ne ma zai ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma wani lokacin Nana Aisha ta ce, wani mutum ne na ga kaje kuna zance da shi cikin wannan dare? Yace kin gan shi? Kin ji zancen shi? Ce to wannan Jibril alaihi salam ne, tunda ba ƙofa ya doka ba ya shigo, kawai sai dai a ga dai su gan shi kusan su a ɗakin, ya shigo ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye kuma yana magana. Kuma san Jibril duk guri wanda ake sabo baya zuwa, kai gurin da akwai kare bai zuwa, ɗakin da akwai hoto bai shiga Jibril alaihi salam. Kenan ɗakin Nana Aisha irin ɗakin da yake so ne, don wani lokaci ta taɓa yin labule da hoto, labulen kaman atamfa ta wannan zamani namu, kasa wata atamfa ana yin hoton wani abu mai rai a jiki. To irin wannan ta sawo ta sayo sai ta yi labule a ɗakin ta Nana Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo da ya gan shi sai ya fisge wannan atamfar, ya je wannan labulen ya jefar a ƙasa, ya mata bayanin cewar wannan zai hana Jibril alaihi salam shigo a ɗakin ta, saboda guri da hoto bai zuwa. Haka kuma wani lokacin ya dakanta, annabi yayi ta jiran shi, yayi alƙawari ya ce zan zo, bai zo ba. Jibril alaihi salam baya saba alƙawari, zan tafo maka lokaci kaza, bai zo ba har lokacin ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hankalin shi ya tashi. Jibril ba a san shi da saba alƙawari ba, ya shiga ya fita ya shiga can, sai aka samu ɗan kwaikwayo a cikin ɗaki, ashe na Alhassan wal Hussein ne, ka aka yi suka shigo nan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka kore su. Abin da ya samu ya sa Jibril alaihi salam bai tafo ba. Na takwas, ‘yan uwa musulmi, abin da ta bambanta da shi da sauran mata annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da lokaci yayi annabi sallallahu alaihi wasallam zai kaura daga duniya, yana rungume a kirjinta radiyallahu anha. Wannan sharaf ne wanda kowa a duniya yana son haka ya faru. Ta rungume annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa kayan shi a kirjinta, tana ta rungume shi, tana tsoma tsumma a cikin ruwan sanyi tana ɗora mishi a jiki saboda yana da zazzaɓi, zazzaɓin da ya kai matuƙa, abin da ya damu da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To tana rage mishi zafin zazzaɓin nan a wannan lokacin ya cika ya bar duniya. Wannan kuma gaskiya abun yabo ne wanda haka. Kuma bayan haka a wani dare ne? Daren nata ne, don lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam jiki ya nauyi, ya tara mata shi ya ce ina neman izini. Suka ce izini na me? Yace saboda ina wahala in yau in kwana nan, gobe in koma wancan ɗakin, gobe in kayan in kewo, ina cikin wahala. In kun bani izini in zamna a ɗakin Nana Aisha, kuma duk lokacin da kuka so ku ziyarce ni ku tafo, ba wani abun hani, ku kawai ku buga ƙofa ku shigo. To yanzu wannan ɗakin ya zama ɗakin Nana Aisha, a nan annabi yake, baya fita, baya zuwa sauran gidajen dan jiki ya nauyi ƙarshen kwanakin shi a duniya. To amma ana iya a ce daren jiya na wance ne, wancan daren kuma na wance ne. To amma daren da wannan al'amarin ya zo, wanda malamai suke cewa a duniya babu wani wata musiba mai girma kamar ta, babu wata musiba wanda musulmin ƙwarai ya gani kamar rabuwa da masoyi wanda ya kai matukan masoyi sama da annabi babu. Rabuwa da iyaye masoya ne amma ba su kai haka ba. Rabuwa da dukiya abun so ne ga wanda in ya bar dukiya an so har kururuwa suke suna ihu da ta shiga ransu, amma bai kai haka ba. To amma rabuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce babban musiba wadda tana nan. Dan haka daga nan aka yi ta sukan wa'annan mutanen su shi'a, suna kururuwa, suna ihu, suna daɓar jikinsu, suna dukan kansu, wai su nadama da mutuwar Al-Hussein jikan annabi. Kuma baka yi nadama ba da kuka da rabuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurin shi yana ganin wa Al-Hussein ya fi annabi ne, jikan annabin.
Gashi yana kuka kowace shekara in lokacin ya kewayo sai ya yi haka. Bid'a ce ta fito musu, kuma shaidan ya musu, wal iyad billah, ya musu, wal iyad, ya batar da su, kuma su suna gani wai kuma nadamar wai me yasa suka yi kiran shi daga Makka, girin garin iyayen shi, zuwa Iraqi, ka tafo za mu naɗa ka sarki. Abokanan zama suka ce, a wani mutanen nan fa ba masu amana, kakkaje. Akwai wanda har ya kai ya riƙe a igiyar dokin shi, la'allahu Abdullah bin Abbas wa Abdullah bin Umar, ya riƙe ya ce, wane, ina maka nasiha, mutanen nan fa ba su da amana. Ya ce shi dai tun da ya yi niyya, abin da duk Allah ya kaddara shi za a yi. Da ya tafi can da wannan abin ya faru, to baƙonku wanda ya zo wajen ku, ai ku fito ku kare shi ko? Kai ne baƙonka ya zo ɗakinka, da wani ya zo zai doke shi ko zai taɓa shi, kai kuma ka koma gefe ka yi zamna kana gallo, ba kai komai ba. Abin da suka yi kenan, suka koma gefe. To yanzu wai dukan jikin nan da suke wai nadama da ba su fito ba sun kare shi, bayan me? Ko kuka kire shi kun kai shi mahalaka, aka kashe shi a can. Hakikan ba su so kashe shi ba, amma su ne sabab, suka kiran shi so kai shi can har haka ta faru. Yan wa musulmi, Allah kare mu daga sharrin Shi'a, wanda dare da rana bautar Allah su zagin sahabbai Abubakar wa Umar da kuma matayen Annabi na Aisha radiyallahu anha da Hafsa da makamancinsu. Wannan shine na tara, cewa daren da Annabi ya mutu daranta ne. Saura kuma na 10, cikon 10 shine aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakinta, ba a kai shi ko ina ba, cikin ɗakinta aka binne shi. Har ma lokaci sai ta shigo kowane lokaci ɗakin nan nata, shine ɗakinta, shine makabarta, shine gurin kwancin Annabi. Ta shigo ta gaida Annabi, kenan Annabi yana cikin ɗakin shi, bai kamar bai fita ba. Kuma bayan haka, bayan shekara 2.5, sai babanta ya mutu, sai aka zo aka binne shi cikin ɗakinta, sai ya zamanto da babanta da mijinta suna cikin ɗakinta kowane lokaci. Sai ɗakin dan ƙanƙanta shi ba zai ɗauki ba sai ƙuburai uku, to an sa biyu, saura guri wanda zai ɗauki kaburi ɗaya. Sai ta faɗa mutane, wannan gurin nawa ne, in na mutu abun ne ni kusan mijina da babana. Ana nan bayan shekara 13, sai kuma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an lokaci yayi, Abu Lu'lu'at al-Majusi, an ce Majusi, yan wa musulmi, masu bauta ma wuta, ba musulmi ba ne. Yanzu kamar ka ce ba Yahude, kai ba Yahude da Nasara ai sun fi, saboda littafansu daga sama suka sauko na gaskiya. Amma Majusi mai bauta ma gunki, da shi da mai bauta ma saniya da jakki da wane ɗaya. Majusin nan shine ya shigo masallaci ana sallah asuba, Umar radiyallahu anhu yana limanci, ya farɗe cikin Umar da wuƙa har hanjin shi ya zubo. Umar radiyallahu an aka kai shi gida, aka ba shi nono ya sha, nonon da ya sha ya zubo daga gurin da aka farke cikin shi. To sannan suka san Umar radiyallahu an dan kwanaki ne, in ma ya kai kwanakin, an ce kwana 2 ko kwana 3 bayan wannan abun ya rayu, ya mutu. To ka hanya mutu sai ya aika ya ce mana na Aisha, ina neman gafara, gurbin nan in kin ba da izini abun ne ni kusan abokaina guda biyu, Annabi da babanki. Ta fashe da kuka ta ce, na baka izini, na baka izini, wallahi da na yi so in babun ne ni kusa da babana da mijina, amma tun da ka ce kana so na baka, na ba da izini. Shine Umar radiyallahu anhu bayan kwana 3 wasiyar da ya madan shi ya ce, in na mutu kuka mini wanka kuka yi sallah, in kun ɗauki janaza ta, he ka ƙara tambayan izini na biyu, me yiwa ta sake, me yiwa ta ba da izini kuma ta sake. Haka Abdullah bin Umar da aka ɗauki janaza, he da aka zo bakin ƙofar ta ya ce ku tsaya, ya tsaya janaza, sai ya buga ya shiga, ya ce babana ya yi wasiya, ya ce in na zo kar in shigo, kar a shigo da janaza sai ni na shigo, janaza tana waje. In kin ba da izini ya shigo a kawo shi, in ko kin ci a kai shi makabarta can ta musulmi a kai shi. Sai ta ce wallahi ta ba da izini, ta yafe duniya da lahira. Shine aka shigo aka binne Umar radiyallahu an ciki, kuma ba wani gurbi da za a yi kuburi na uku da ta ce a sani anan radiyallahu anha. To abin da nake so in isa kuma ga wata fa'ida wadda ake jifanta da cewa ta yi iskanci. Ku duba, kullum tana shigowa ɗakin nan ta zo ta ce ta gaisa babanta, ta gaisa Annabi mijinta. Bayan an saka Umar radiyallahu an batta shigowa sai ta sa labule ta rufe fuskarta ta shigo radiyallahu an. Hadisi ne sahihi ya rawaito haka. Ba ta shiga ɗakin sai ta sa labule, kamar yanzu misali zaman namu a baya, ta rufe fuska sannan ta shigo ta ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya abata, assalamu alaika ya amirul mu'minin Umar.
Wanda yake saboda ba maharami ba ne, wa'annan ko duk maharamanta ne, wannan babanta ne, wannan mijinta, radiyallahu anhu. To wai wadda take ba za ta shigo guri wanda suke suna bunne sai ta sa labule, ta sa sitira, ta sa hijabi, wannan wai ake jifa a ce ta yi mugun abu, wala ya billah, in dai ba son ba a rage mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yanzu duk cikin mu nan, duk wanda aka ce matar shi kaza, an rage mutuncin shi. Kuma duk wanda ya zo ya ce matarka ta yi kaza, ka san ya ma cin zarafi. Mutumin nan ka san maƙiyinka ne, to balantana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka abun yana damuwan mu, kuma abun da ya sa mutane ba su san halin su ba har yau, a ce mutum yana ganin su da sifar musulmi, cewar sun zo sun yi haji, sun yi umra, amma bai duba abin da yake kumshe ba. An yi magana ce a musulmi ne, to gaskiya zahiri musulmi ne, amma ka duba aikin da suke, kuma ka duba abin da suke faɗi dare da rana, ko ina suka tafi suna faɗi. To amma yanzu sun fara ɗaga murya. Don haka inda suka ɗaga murya suna faɗi, ya kamata mu ɗaga murya mu faɗa ma mutane har dai ɗiyan mu su sani. Ga garwashin wuta, ga dabino. Kabar da mutum ya kallon garwashi ya ce dabino ne, ɗauka sa a bakin shi. Kan mutum ya ga musulmin ƙwarai ne, ya je ya ji bayan su, ya ɗauki littafan su yana karanta, dan wa'ansu har zuwa karatu suka yi garin su. Dan da ya je garin su karatu, in ya je karatu ya komo, daman wannan sai dai a ce Allah ya raham kawai, ya zan ba namu ba. Dan in ya zo duk abin da aka ɗura mai zuwa zai yi da shi. In safiya ta kai kana tasbihi, kana subhanallah walhamdulillah, safiya ta waye, shi kuma yana la'anan Nana Aisha a wannan safiyar har rana ta fito, saboda ita ce bautar Allah da yake yi, shine abun bautar Allah shi. To Allah ya kare mu. Insha Allah, in Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu zo mu ci gaba da bayani insha Allah abin da ya shafi hadisatul ifk, wanda yake yana buƙatar bayani ƙarara saboda mutane su sani ka aka yi, ka aka jefe ta, wannan sharrin daga waye fito, waye faɗi. Kuma mun karanta ayoyin da Allah ya barrantar da ita cikin Qur'ani, wanda gashi kana karanta, shi yana da'awa musulmi ne, yana da'awa yana karanta Qur'ani. Allah cikin Qur'ani ya ce bata yi ba, shi kuma yana cewa ta yi. Yan wa musulmi, ga abin anya ko ya san Qur'ani wannan? Gashi Allah yana ce Qur'ani bai yi ba, bata yi ba, shi kuma yana cewa ta yi, ai kaza kaza ne. Allah ya kare mu. ‘Yan uwa, muna nan tafi tare da ku bayanin tarihin Nana Aisha radiyallahu anha, wanda mun yi bayani farko, kuma har darasin mako da ya wuce wasu ‘yan uwa sun ce an takaita aina, kuma sai nake gani darasin yau don muna so mu cika bayanin tarihinta, mai yiwa mu takura muku kaɗan, sai ku yafe mu don mu gama shi, kuma insha Allah mako mai zuwa mu shiga tarihin Ummul Mu'minin Hafsa binti Umar bin Khattab radiyallahu anha. Bayanin wannan ƙagen da aka jefi uwarmu da shi, daga ina ya fito, shine muke so mu sani. ‘Yan wa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci ya tara mata tara, ma'ana ɗaki tara sallallahu alaihi wasallam gare shi. Kuma adalci da Allah ya sauko da shi, da wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake gwada adalci ƙarara a rayuwar shi, in zai tafiya cikin matan nan, wace zai ce ta biyo shi ya yi tafiya da ita? Dan baya yi wa ɗaukin mata tara ya yi wata tafiya da su, har dai tafiya ta yaƙi, wanda za a je yaƙi kamar yaƙin Tabuka misali, ga tafiya, ga rana, ga ƙishirwa, kuma aje gurin haɗarin, kuma yaƙi ga haɗari. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ƙura'a. Ƙura'a kuma addinin musulunci ya da duk gurin da aka yi jayayya, an ce in ba ga masallaci, in ba da liman, ko wajen limanci aka yi jayayya aka rasa ka za a yi ƙura'a, kai za ka yi sallah kowa ne, tunda dai ba da, tunda masallacin ba shi da liman. Haka kuma wajen adani, wannan adalci ne, don in mun ce wane ya a ce mun yi son rai, to amma zaɓi na Allah. To Annabi sai ya tattaro matan shi duka taran, sai a yi ƙura'a. In aka yi wannan ƙura'ar, sai a bayyana cikin ƙura'an nan wace ce ya cancanta ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai tafiyar sai ya zamanto ƙura'ar tana na Aisha radiyallahu anha. Shine aka tafi wannan yaƙin da ita, aka je aka gama lafiya, ana komowa sai aka yi zango. Kuma mutanen da duk tafiyar su tana tafiya a yi zango a huta sannan a wuce. To da aka yi zango, zangon nan da aka yi, kuma mata a lokacin nan ana ɗaukan su a kan raƙumi, taguwa za a samu mai girma, kuma akwai wani gida wanda Laraba suke ce da shi haudaj, ya zamanto akwai sitira, sai a ɗora shi kan bayan raƙumin nan, mace sai ta shiga ta ɓuya, ba mai ganinta har dai bayan hijabi ya sauko. To ana tafiya, duk sanda taguwa ta gurfana sai ta sauko, Sai a ɗauke gidan a aje mata a ƙasa ya zamanto suturar ta ne har in ana zango. To haka aka mana na Aisha radiyallahu anha. Lokacin nan na Aisha shekarunta ba su wuce 15 ba fa, dan mutum ya hangi abin da yake faruwa. Lokacin nan ƙarama ce, tun da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaure bar duniya shekarunta 18 radiyallahu anha. To shine da aka yi zango aka sauka, mutanen da in za su kewaya sai dai su shiga jeji. To a lokacin nan sai ta so ta kewaya, sai ta je can bayan gari radiyallahu anha. To garin zuwan nan sai da ta komo gurin masaukinta, sai ta duba ɗan wuyanta babu shi, ya tsinke. Sai ta ce, me yiwa yana can gurin da na gewaya. To lokacin da ta zuye ta koma in nan har an fara shirin za a tafi. Koma da ta je ta dubo ɗan wuyanta, kuma bata ce ma wani ba za ta koma. Da ta tafin nan sai aka zo aka ɗauke shi da cewar tana ciki. Kan mutum ya tsama ce to ai ba za su sani da mutum ba, ai ba ta da ayinan, ƙarama ce. Aka ɗauke shi, maza suka ɗauka suka ɗora kan bayan taguwa, raƙumi, aka ɗaure. Sai Annabi ce a fara tafiya, sai aka tafi. Da aka tafi in nan, ita tana ina? Tana magewaya. Sai da ta komo sai ta ga jeji fa yau ba kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su suna tsammanin tana cikin wannan haudajin, kina cikin gidan nan nata. Da aka yi nisa, mutanen da akwai wa'ansu suna neman ladan in an samu tsintuwa, kamar ba yanzu ba, in an samu tsintuwa kowa da ya samu ya ce nashi. Ana neman a samu tsintuwa a kai ta gurin mai ita a samu ladan. Mutum wanda ba shi da kuɗin kyauta da sadaka, duk sanda ya tsintuwa ya kai da mai aka samu aka mai da gurin mai ita, yayi kamar yayi sadaka da wannan abin da aka samu. Misali, in ka samu 1000 na wani, kai ƙoƙari ka nemi mai shi ka danka mai, da kai da wanda ya fiddo 1000 daga aljihun shi ya sadaka ɗaya gurin Allah a wajen lada. To amma wa'ansu da an samu, har ma in ya maida ce kaga wawa, da ya samu wai sai je maida, wal iyad billah. Kuma alhali musan hukuncin tsintuwa a Makka ba ta halitta har abada. In ba a Makka ba ne, wani gari can, ko da kamar misali Jidda, to in mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye ta, yana sanarwa kowace juma'a a wannan gurbin da aka same ta, har shekara mai ita bai zo ba, bayan shekara sai su zama sashi. Addinin musulunci ya halitta mai. Sai mutane suke tsammanin hadda Makka, banda Makka. Wanda ya ce an halitta mai shi ya ware Makka, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. An halitta maka in ka sanar juma'a, ku duba a shekara juma'a nawa ce, ma'ana sanarwa nawa yayi. Bayan shekara halal ne gare ka, Allah ya baka. Amma duk da wannan, in mai ita ya fito zaka biya shi. Ta Makka kuma aka ce bai halitta ka ci kwabo ba saboda hadarinta. Yan uwa musulmi, Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, sahabi, duk sanda aka yi tafiya sai ya koma gefe, sai ya biyo bayan mutane. Ana tafiya nan, duk abin da ya faɗi daga taguwarsu ko daga dokin shi ko daga jakin wani sai ya tattaro, in ya zo ya ce ga naku, ga naku. Haka yake yi, ya kawo musu nasu abin da ya samu. To yanzu sun tafi, shi kuma ya taso yana bayan su, ko da ya zo yana duba hanya, sai ya zo ya samu Nana Aisha ta dunkule, har bacci ya ɗauke ta a gurbin da suka yi zango. To sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul mu'minin aka mace, ya santa tun hijabi bai sauko ba. To a lokacin nan ko da ta gan shi ta rufe fuskarta, radiyallahu anha. Da ya zo rantsuwa Nana Aisha take, ta ce wallahi banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ban ji wata kalma da ya faɗi ba. Saboda mi? Saboda kiyaye mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gurfanar taguwar shi ta hau, ya riƙe giyar haka a kafaɗar shi, in suna tafiya baya waiwaye, saboda yana kare waiwaya ya ganta, akan ta rufe fuskarta. To yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zannan zangon, sun tashi daga wannan zangon bayan sallah asuba, sun yi sallah asuba, suna tafiya suna zuwa dab da lokacin sallah azhar sai suka yi wani zango. To zangon nan suka yi na azhar sai suka cin musu. Akwai munafukai suna nan tare da musulmi a ko ina. Tun da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi munafukai, kuma balantana wani lokaci. Don haka in an ce munafukai suna nan tare da musulmi. Munafiki fa musulmi ne zahiri, zai yi sallah, zai karatun Qur'ani, kun gani har jihadi, ga su jihadin nan na Tabuka da su aka je munafukai. Babban su, uban su Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tona mishi asiri gurare masu yawa cikin suratul Tauba, suratul Munafiqun, gurare Allah ya tona ce wannan mutum munafiki ne, saboda yana bayyana mutane shi musulmin ƙwarai ne, yana bayyana mutane yana son Annabi, haƙiƙan baya son Annabi. Haƙiƙan duk abin da zai yi, yayi ma Annabi sharri da shi ake yi, amma cikin duhu, ya fito fili ya yabi Annabi. Shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya khutba sallar Juma'a, Annabi yana gama khutba aka yi sallah, ko da annabi ya ce assalamu alaikum sai ya tashi ya godiya da Allah, ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku saurara, ku ji, ku ɗauka, abun nan da yake faɗi wallahi gaskiya ne, duk wanda bai yi biyayya da shi ba, ba zai tsira ba. Wanda duk yake so ya tsira ya yi biyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, faɗin maganar nan kai ka taɓa zargin shi? Wallahi munafiki ne. Amma sahabbai ba sani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai sani ba da farko, sai da Allah ya sanar shi. Allah ya sauko sura, yana gama wannan lecture tashi ya zauna, sai mala'ika Jibril ya zo da idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله.
والله يشهد, shaida Allah ta isa.
إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce na shaida wannan munafiki ne, ƙarya yake duk abin da yake faɗi. Da yake cewa yana son annabi, wallahi ƙarya yake. Da yake kan Allah ya tona mishi asiri gurbi da yawa. To wannan mutumin shi ne ma annabi sharri, shi ne ma Nana Aisha sharri. To yanzu yan uwa an yi zango ana zaune, sai ga Safwan ibn Attal ya zo yana riƙe da taguwa, kan taguwan nan Nana Aisha. Da buɗe baki ya ce can sun haɗa kai sun yi abin da so ga dama, ga sunan sun zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun haɗa kai sun yi abin da kun ga sunan sun zo. Ya rufe bakin shi, wawaye suka ɗauka suka yi ta yi, banda kalimar nan bai faɗi ba, bai faɗi wani ba. Wawaye suka ɗauka, ai gashi nan, ai ga ana ta yaya da munafikai ƴan uwan shi, bal har da wa'ansu wanda ba munafikai ba ne, amma sun tattauna sun yi ghiba. Yi da wani ko haramun ne, yana cin kaba'ir dhunub. To yan uwa musulmi, ga abin da ya faru. To yanzu wannan magana duk da aka yi, Nana Aisha bata sani ba. Kawai ya kawo ta gidanta, ya saukar ta, ta shiga gidanta, ta yi godiya. Aka iso Madina wata guda ana ta cin namanta bata sani ba, saboda ta yi rashin lafiya tana gida a kwance. To bayan wata akwai wata sunanta Ummu Mistah. Mistah kuma dan uwa yake ga Abubakar radiyallahu an. Abubakar yana ci da shi, yana taimaka mi saboda maraya ne, da shi da mahaifiyar shi suna da daga cikin dangin Abubakar ne radiyallahu an. To abin da ya faru, shi ma yana cikin wanda suka tattauna, ya je a nan, ya je ya faɗi nan, ya je ya faɗi nan, ai gashi wance ta yi kaza, wance ta yi kaza. To abin da ya fara yaɗuwa, sai uwar shi da ta ji ya faɗi ta mishi faɗa, kuma uwar shi ta ga wannan aikin da ya yi abu ne ba mai kyau ba, wanda yake ci damu yana taimaka muna, kuma wace ce fa ka duba ummul mu'minin fa, matar annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dai kuskure ne ya faru. Yan uwa musulmi, da suka je bayan gari da Nana Aisha da uwar Mistah suna tafiya, sai ta yi tuntube ita uwar Mistah. Suna da al'ada kuma gurin wa'ansu musulmi muna je har yau, wani ya tuntube ya ce shehu ka agaje mu, kuskure ne, ka ce ya Allah, ka ce bismillah, azkur Allah, ka faɗi sunan wani banda Allah. To ita kuma da ta yi tuntube sai ta la'ani ɗanta, sai Nana Aisha ta yi ta faɗa, ke ko kin san me kika yi? Wannan mutumin yaron nan da yake la'ana ki bar gani kin haife shi, yayi an yaƙin Badar da shi. Tana ta mata faɗa, ta ce wance ki yi haƙuri, bi san me ya faɗi ba, ai ya ce kaza da kaza. To sannan Nana Aisha ta san abin da ake yi, wata guda bata sani ba. To sai ta fara kuka, ta komo gida, rashin lafiya ya same ta, saboda rashin lafiya ta komo saboda abin da ta ji, ranta ya ɓace. Yanzu wannan innan da ya faru da ya kawo ni shine aka ce ai kun yi kaza. Kuma daga cikin wanda suka je suka tattauna, wannan dan na da kika ji na ce na la'ane shi, ai la'ananne ne, dan haka na la'ane shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wani hali wanda duk wanda ya karanta sirar nan ya san annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin hali wanda yake gaskiya munafukai sun cuci annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ya jefin da suka yi. Ya rasa me yake sallallahu alaihi wasallam, yayi kaza ya koma ya kaza, ya rasa abin da yake mishi daɗi, har ya kai in ya shigo gidan shi, Nana Aisha murmushin da ta sani ba ta ganin shi. Tana rashin lafiya, in ya zo sai ya ce sannu kajikin, sai ya fice. Ta ce ita dai ka bata sani ko kuma wahalar tafiya ce ta same shi ko kuma mene, amma dai ita dai ba ta san me ake ba. Har san da ta faɗi ko da ta ji, sai ta nemi izini za ta je gidan babanta. Annabi ya ce tafi. Da ta je gidan babanta ta tambayi mahaifinta da mahaifiyarta, shin haka ake faɗi? Ya ce i. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a duniya ana ta yaɗa ni ban sani ba, ban san abin da ake ba. Radiyallahu an ummul mu'minin. Yan wa musulmi, bayan haka Nana Aisha radiyallahu anha tana zamne gidan babanta, tana ta kuka dare da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kiro Aliyu radiyallahu an da Usama ibn Zaid, hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana son wannan sahabin a zuciyar shi, Usama ibn Zaid. Yace da Allah ina neman shawara, kun ji abin da ya faru, me kuka gani, me zan yi? Shin kuna tsammanin wance ta yi wannan aikin? Usama ya ce kai, wannan abun ba za ya shiga hankalinmu ba har abada, saboda mun san wance ba yanda za a ce wance ta wannan aikin. Alhamdulillah, sai ya zauna. Ali radiyallahu anhu ce ni kam na tausaya maka, wannan abin da kake ciki ni gan nake da ka shiga cikin wannan takurar ba gwanda ka sake ta ba, ko kuma maganan nan in ka ga maganar sakin ba ita kake so ba, to amma ka tambaye mana wadda take hidima gare ta, yarinyar. Ka san kowane gida akwai a yarinya ko baiwa ko kuma yar aiki tana kula, a tambaye ta a ce halinta. To akwai wata sunanta Barira, aka kire ta, aka annabi ya kire ta, aka tambaye ta, sai ta ce shin kina zargin Nana Aisha da wani abu? Ta ce wallahi sai abu ɗaya. Ki maza maza ki faɗi mine. Sai ta ce abun da nake gani ba mai kyau ba a rayuwarta, sai ta kwaɓa gari da nufin in safiya ta yi za ta yi ko wani biredi ko wani abu, sai ta yi ta bacci, sai kaji su zo su cinye garin. Har wani sahabi ya ta ce wallahi wa in dai wane ne muna iya kashe shi yanzu. Annabi ya ce a'a, bai sa bai ce ku, shi dai zai iya haƙuri, abinda duk aka yi zai iya haƙuri, sallallahu alaihi wa sallam. Ba abin da ya faru. ‘Yan wa musulmi, bayan haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar al'ada, Nana Aisha take faɗi, in ya ziyarce ta gidan babanta sai ya ce daga nesa, baya zuwa kusanta, sai ya ce ƙajikin ƙaki kaji, sai ya fita ya komo, shikenan. To tana jin abu ba daɗi a jikinta, tun da dai ta saba annabi sallallahu alaihi wasallam, ta saba da murmushin shi da dariyar shi wanda zai zo ya rungume ta gaya mata magana mai daɗi, sai daga nesa. To amma rannan sai gashi tana kuka a gidanta, sai wata mace daga cikin matan Madina al-Ansar sai ta shigo, ko da shigo ta shigo ta gana na Aisha tana kuka, ita ma sai ta zamna tuka rungumi juna suna ta kuka. Ana nan sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini ya shigo. Da suka shigo da annabi sallallahu alaihi wasallam da babanta Abubakar radiyallahu an, kuma mahaifiyarta ma ta zo, to sai ya zo kusan kanta ya zauna kusa da ita, ba akan al'adar da ta saba ba. To yanzu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara akan al'adar shi, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala, kamar wanda zai khutba. Bayan haka, wance Aisha, na samu labari mummuna, an jefe ki an ce kin yi kaza. Duk fa wannan lokacin nan da ya wuce bai taba mata magana ba, magana abun nan, sai yau na samu labari an jefe ki an ce kin yi kaza. In biki yi ba, Allah subhanahu ta'ala shine zai barrantar da ke, ya kare ki daga sharrin su. In ko kin san kin yi kuskure, ki ta istighfari, ki je ki nemi gafara, Allah zai gafarta miki. Saboda bawa in yayi kuskure ya koma ga Allah ya kuka ya nemi yayi nadama, sai Allah ya gafarta mishi. Magana annabi ta kare, sai annabi ya shiru. Nana Aisha tana kuka, ca ta ko da ta ji ya faɗi maganan nan sai kuka ya gama. Sai ta waiwaya ta ce baba ka bashi amsa mana Abubakar. Sai baba ya rantsuwa ce wallahi ba ni da amsa, mi zan ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In naki bashi amsa abinda annabi yake faɗi. Inna ta ce ita ma ba ta da, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma sai ta ce yau in na ce ba ni na yi abun nan ba, ban yi ba, ba za ku saddaka ni, tunda abin da aka faɗi gashi kun ɗauka, gashi har a wajejen ta'amulinku da mu, mu'amalar ku gashi ya fito fili. Tana nufi annabi wanda da yake mata murmushi gashi bai mata ba yanzu. Kenan tana nufi abin da aka faɗi kun saddaka ne nayi, to in ne rantsuwa ma nace ban yi ba, ba za ku saddaka ba. Kuma in nace nayi akan ban yi ba, sai ku saddaka ni. Ba ni da amsa ni sai abin da baban Yusuf ya faɗi, saboda cikin halin da take ciki da cikin tashin hankali har ta manta sunar Annabi Yaqub alaihi salam, wanda yake cikin hali wani lokacin ɗanka yana gaban ka, kai wane wane, ka kasa faɗin sunan shi, ko kuma ka faɗa mai wani sunan da ba nashi ba. Bari cikin halin da take kuma ga ka lokacin nan karama ce, kamar da nace muku, kamar shekara 15. To sai ta ce baban Yusuf, tana nufi Annabi Yaqub alaihi salam. Mi baban Yusuf ya ce? Fa sabrun jamil, Allahu musta'anu ala ma tasifun. Yace wannan kadai zan faɗi, sabrun jamil, yani haƙuri, haƙuri mai kyau, kuma muna neman taimako akan abun nan da kuke faɗi, ko kuma abun nan da ake siffanta da shi. Shi can abin da ake siffanta Annabi Yaqub yana nufi cewar an ce ɗan shi ya yi sata, Binyamin. A nan kuma tana nufi wannan abin da ake jefe ta da shi. ‘Yan wa musulmi, magana ta ta gama, sai ta juya fuskar ta wajen bango ta ita kuka. Allah ya fiddo ta daga cikin abin da take ciki. ‘Yan wa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka hanyar yunkura ya tashi da gurin da yake ya fita, Sai alamun wahayi da yake zuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alamu? Na farko, yayi shiru, baya ma kowa magana. Na biyu, goshin shi ya ta gumi, a wani lokacin fuskar shi ta ɓaci kamar ɓacin rai, kamar wanda yake cikin ɓacin rai. Don haka ake cewa wannan halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki, in wahayi ya sauko, do wani ne banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, saboda abu ne yana da nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, abu ne mai nauyi. An ce wani lokaci Annabi yana kan taguwa, kuma taguwar Annabi kowa ya santa, a gudu ita ce ta ɗaya, a ɗaukan kaya mai nauyi ita ce ta ɗaya, alƙaswa. Da yana kan bayanta da wahayi ya sauko, sai da ta kai gurfane ta kafa ɗaukan nauyin nan. To ku duba nauyin da Annabi yake ɗauke da shi in wahayi ya sauko. Taguwa mai ɗaukar nauyi da ta gurfana ta kai ƙasa saboda nauyin, saboda Annabi yana saman bayanta da wahayi ya sauko. To abu ne mai nauyi. To Annabi suka yi shiru suna ganin Annabi, ko da Annabi ya gama sai suka ya fara murmushi. Yana albishirinku, albishirinku. To albishirinku ne shine za mu karanta muku ji. Allah ya sauko ayoyi daga cikin suratul Nur. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Innal ladhina ja'u bil ifki, wa'annan wanda suka zo da wannan ƙagen, wanda suka mana na Aisha, usbatun minkum, wa'ansu ne mutane yanki daga cikin ku, ma'ana musulmi ne a zahiri, haƙiƙan wannan munafikai ne, amma musulmi ne, minkum, daga cikin ku. La tahsabuhu sharran lakum, kakku yi tsammanin sharri ne, a alheri ne. Kuma babban alheri a yabe ka cikin Qur'ani, aka yabe ta, aka barranta, aka yabi babanta, aka yabi wannan, ai alheri ne ya zamanto. Ku duba, sharri ya zama alheri. Bal huwa khairun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Kowane cikin su irin alhakin da ya ɗauka mai yawa, ya ɗaukan makan shi kaya. Duk wanda aka tattauna da shi, wanda ya ji, wanda ya kuɓuta ya ji bai faɗa ma kowa ba, daga nan ya ce kai, abin nan ba zai yiwu ba, wannan ya fita lafiya. Amma duk wanda ya ɗauka ya je wani guri ya faɗi, don haka ake cewa wa musulmi, menene shi? Ghiba. Shine ghiba. Ka an ji wane yayi kaza, wane yayi kaza, ai ka ana ji an ce wane yayi kaza, ya je nan ya faɗi, ya je nan inda ka ji, in kana iya kare mutuncin ɗan uwanka musulmi, ka ce kai, kale mu da wannan maganar taka, mun zamna nan dan mu huta, ba dan mu rinka ɗaukan makan alhaki ba, wannan magana ban maso. To amma yan uwa musulmi, ku duba gurin da muke zama yanzu, duk sanda duk wanda ya kawo ta zance, ba ma kwabe bakin shi, ba ma magana, ƙarshen ta ne mu saurara, wanda Allah ya sa zai kuɓuta ya ji ya aje nan, wanda kuma za a yi da shi kuma in ya je ya faɗi a wani gurin, shi ma sunan shi ɗaya daga cikin wa'annan wanda suka ɗauki alhaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laula idh sami'tumu, abin da ya kamata yayin da kuka ji wannan maganar, dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, ya kamata mummune maza da mata su yi kyakkyawan zato ga juna. Duk wanda kake ganin shi a masallaci, kana ganin a karatun Qur'ani, zahirin shi mai kyau, kai kyakkyawan zato gare shi, in dai ba abu ya fito ƙarara ba ka gan shi da ajiyar ka da ganin ka. Amma cewar an ce, kar ka ɗauka, yana buƙata wannan a abubuwa masu sauƙi, balantana abin da aka ce sai shaidu huɗu. Yan uwa musulmi, wannan abun bai halitta ba a ce wane yayi kaza sai da shaidu huɗu. Ko cewa aka yi wane yana shan giya, ka ce kai, ka ban mu da wannan abun, da ka gan shi dai baka mai faɗa ba, kuma ka zo kana faɗa muna. Mu abin da muke so, in ka abu mai ba kyau, ka mishi magana, ka mishi faɗa, ka ce wannan abun ba shi da kyau. In ba zai, ka je ka nemi baban shi ko wani nashi ka faɗa mishi a yi ma wani faɗa, haka ake. Amma mu zo mu faɗi nan da faɗi nan, wannan mutumin ya ɗauki alhaki mai shan giyar. To shi kuma wannan wanda yake yaɗa shi ya ɗauki alhaki fiye da mai shan giyan. Dan me yi wa yawmal qiyama ka tadda mutumin nan shi bai shan giya, masallaci ne, amma ga shi aka biyo bashi a gaban Allah. Saboda me? Saboda yaɗa irin zancen nan. To ku duba abin da Allah ya ce.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Mu yi kyakkyawan zato ga junanmu, mu yi kyakkyawan zato mai na alheri. Wa qalu hadha ifkun mubin, mu ce kai wannan ƙarya ce, ƙage ne, bayyananne, ba za mu ɗauka ba.
Haka za mu faɗi.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
In kuna so ku faɗi kuma, ku kawo shaidu huɗu, saboda ya zamanto kamar da shari'a ta ce. Shaidu huɗu nan ba su isa ba, he sun ce sun ga taɓarya cikin turmi. Wannan abun bai faru ba tun yau shekara 1400, har yau ba a same shi ba. A ce shaidu huɗu sun zo sun faɗi haka, ba a samu ba. Don ku san me ya saka addinin musulunci haka, ba a so ana yaɗawa cikin musulmi alfahsha, wani ya yi kaza, wani. Dan haka ta faru, aka muna rigakafi, in ba ku kawo shaidun nan ba bulala 80. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce. Gashi shi wannan mai mugun aikin sai ya shiru, in kun kasa kawo shaidu ya sa a muku bulala 80 ku masu mutuncin. Don haka ku mishi faɗa, kar ku yaɗa, kar ku ce yayi kaza. Wannan shine daidai. In ko ana so a faɗi wani abu, a ce yana, an ce yana abu wanda ba shi da kyau, kar a faɗi ƙarara. Ko kuma an samu wance da wane suna zance, wannan abun ba shi da kyau, su bari. A fito dai magana wadda ba, amma da an jefe shi an ce yayi kaza, kuma an shiga cikin wani halin, ko a cika a kawo shaidu huɗu ko kuma a yi mutum bulala 80. Sai Allah ya ce, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, fa idh lam ya'tu bi shuhada, in suka kasa kawo shaidu huɗu, fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Sunan su gurin Allah maƙaryata, za a kire su da wannan sunan yawmal qiyama, maƙaryata. Don haka mutum ya kari kanshi, ya kari mutuncin shi da ƙarya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan shari'a, kuma ga ayar Qur'ani.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Da ba nan falala Allah ba gare ku, wa rahmatu, da rahmar shi da jin kanshi, fi dunya wal akhirah, lamassakum fima afadtum fi azabun azim. Da kun ɗanɗana sakamakon maganan nan taku. Dan dai falala Allah, Allah ya ƙwace ku, saboda mafi yawan sahabban ƙwarai duk suka riƙe kansu, ba su tattauna ba. Wanda suka tattauna an musu bulala 80, har cikin sahabban ƙwarai dan a tsarkakar da su, su ne akan bulala 80 daga duniya. Wa'annan manya-manyan munafukan ba a musu bulala 80 ba, ana na ana jira yawmal qiyama mala'iku sa musu bulala. In sun guje bulalar duniya ta mutum, to za a musu ta mala'iku yawmal qiyama, dan ba yafe musu akai ba. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala rahmar shi ga wanda aka kama aka musu bulala, daga nan bulala nan 80 an tsarkake shi daga wannan kuskuren da yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Iz talaqawnahu bi alsinatikum."
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Kun kama da harcinanku kuna ta faɗi, wa taquluna bi afwahikum, da bakunanku kuna ta cewa ta yi kaza, ta yi kaza, aje a faɗi a nan. Ma laysa lakum bihi ilm, ku ko ba ku da ilimi haƙiƙan ta yi. Wai me yasa zan dinga faɗin abin da ni ba ni da haƙiƙar shi? Kawai daga ji a duniya an faɗi, in ɗauka in ce gaskiya ce, in je in ta yaɗawa. Ma laysa lakum bihi ilm, baka da ilimi, yani baka da haƙiƙan cewar ta yi. In ko kana da haƙiƙan, shin ka gani ne? Babu. Saboda haka bai halitta ba ka faɗi. Wannan magana ta shafi Nana Aisha ko wata ma, saboda wannan shari'a ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda Allah ya hore mu da ita. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammani abu ne mai sauƙi, mutane ganin su mai sauƙi ne, lala, yana da hadari. Wa huwa inda Allah azim.
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Abu ne mai girma gurin Allah cewar wance ta yi kaza baka da shaida, cewar wance ta yi kaza baka gani ba. Kai ko ka gani, in baka da shaidu riƙe bakinka, saboda bulala 80 za a maka, in dai ba matarka ba. Matarka kadai kake da ‘yancin ba shaidu ka faɗi, ka ce na ga ta yi kaza. Amma in ba matarka ba, ka gani da idonka da ijiyarka ka gani, kama bakinka. In kai magana tana iya cewa ya jefe ne, ka shaidu huɗu mana. Babu shaidu, sai in dai ana shari'a ta musulunci, sai alkali ya ce wane ka jefe ta, ko ka shaidu huɗu ko bulala 80 zan maka. In matarka ce sai kai mula'ana da ita. Wannan addinin musulunci ya sauko haka, mutum yana iya cewa ya ganta da kaza, ba shaidun, a ce to ku la'ani juna, a raba ku har abada.
Wannan shine, amma ba wanda zai taɓa kai ma bulala tun da dai haka, tun da kai mijinta ne. Yan wa musulmi, wa tahsabuna hayyina wa inda Allah azim.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا. Dai ku ji wannan maganar, he ku ce kai bai halitta mu yi maganar nan ba, bai halitta mu tattauna ba, mu kame bakin mu kan mu yi magana. Subhanaka hadha buhtanun azim. Subhanaka nan ma'anarta kai muna mamaki da a jefi wance da wannan, kai abun mamaki a ce wance ta wannan aikin, mu ba mu yadda ba, wannan kage ne, wannan ƙarya ce. Haka ya kamata kowane musulmi ya faɗi. Allah ya ce kowane musulmin ƙwarai da ya ji sai ya faɗe ma kanshi faɗa ce kai abun nan ba zai yiwu ba, wannan abun ba za mu ɗauka ba, bayan da za a yi Nana Aisha ta yi wannan aikin.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah yana muku wa'azi da ku koma ku yi wannan aikin bayan haka, bayan wannan wa'azin da Allah ya muku, kar a ji wani ya wannan aikin. Wa'anda aka bulala 80 an tsarkake su, munafukai ku an bar su gobe gurin Allah. To kak mu ji wani ya yi irin wannan aikin rinka yaɗawa cikin mutane, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, alhali ba shi da shaidu. Ya'idukum Allah an ta'udu ila mithli abadan in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mummunan kware ne, in dai mummunan kware ne zai yi astu da wa'azin Allah ya kame bakin shi.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah na gwada muku ayoyi bayyanannu.
والله عليم حكيم.
Allah mai ilimi ne, mai hikima. Allah da ya wannan shari'ar ya kare mutuncin matanmu, akwai ilimi, ilimin Allah da hikima, Allah shi ya san su. Don haka mu yi ƙauya mu ce mun yi imani a ɗauka. Amma da in ba don haka ba, an dinga ɓata kai ko mace wani abun duniya ya haɗa su, ko a kasuwa wani abu ya haɗa su sai mata sharri ya ce kaza take, kuma ya gama da ita har abada. Haka kuma duk wanda wani abu ya haɗu da su ya ce in ya ce wance ta yi har abada an gama da ita, don ba mai aurarta, ba wanda yake kuma an jefi iyayenta, babanta shi kan shi ka zai ji, iyayenta, yayunta, duka duk an gama da su daga kalima ɗaya. To don a kare mutuncin musulmi maza da mata, Allah subhanahu wa ta'ala ka wannan shari'a.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Wa'annan wanda suke son alfahsha ta bazu ta yaɗu cikin musulmi, wa'annan menene sakamakon su? Lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi fi dunya wal akhirah. Azabar duniya malamai tafsiri suka ce bulala 80, wal akhirah azabar wuta, Allah ya kare mu.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hikiman nan Allah ya santa, ku ba ku sani ba. Kawai ku miƙa wuya ku ce mun ɗauka abin da Allah ya sauko da shi, mun yi imani, mu riƙe harcunan mu daga cin naman ƴan uwan musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu anna Allah ra'ufur rahim.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Ƴan uwa musulmi, ayoyin nan ‘yan kaɗan muka karanta, akwai saura. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. Wa'annan wanda ake jifan su, Allah ya barranta su da abin da ake faɗi, ƙarya ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan sun isa ko shaida Allah bata isa ba? Alhamdulillah, mummunan ƙwarai sun yi imani, sun ɗauka, ko ba ayoyin nan sun yi imanin Nana Aisha ba za ta yi wannan aikin ba. To amma wanda suke da'awan musulmi suna nan suna jifan Nana Aisha da cewar wai ta yi, wal iyad billah, Allah ya kare mu. ‘Yan uwa musulmi, wannan ayoyin daga suratul Nur ayoyi ne karara ta sun barranta wannan Nana Aisha daga wannan jifa da aka mata, wanda muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saka mata wannan abin da aka mata. Saura kuma Mistah, wanda yake dan uwa yake Ga Abubakar, wanda Abubakar yake ci da shi yana shaye shi saboda shi miskini ne, matalauci ne, kuma Abubakar mai wadata ne. Da Abubakar ya ji ya jefi yashi, sai ya rantsuwa da Allah ba zai ƙara bashi kwabo ba, tunda ina bashi, ina taimaka mishi, kuma gashi yana cikin wanda ya shiga cikin munafukai, abin da suka faɗi shi ma ya faɗi. Aka kira mutane, ina kuka ji wane, ina kuka ji, da yawa sun ce wane ya faɗi. Saboda haka rantsuwa Abubakar ya radiyallahu anhu. To da ya rantsuwan nan Allah ya kale shi? A'a, sai Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum. La ya'tali, ya bar rantsuwa. Ulul fadl, ma'abuci wadata, Allah ya baka wadata, wasi'a, su bar rantsuwa. Wanda Allah ya bar rantsuwa ana nufi Abubakar. An yu'tu ulul qurba, ya rantsuwa ce ba zai ba ma ba ma'aboci kusan shi, ma'ana qaribin shi, wal masakin, da miskinai, shi ko yaron miskini ne Mistah, wal muhajirin fi sabilillah, shi ma muhajiri ne, ya hijira ta da dan Makka ne, hijira koma Madina da shi da mahaifiyar shi. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yafe, gafarta, a yafe, ka gafarta, na ji an takura maka, an maka abin da ya bata maka rai, amma ka yafe ya Abubakar. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin kai Abubakar baka so Allah ya gafarta maka? Sai ya ce ina so, ina so. Yan uwa musulmi, kuke tsammani Abubakar yana bashi 10, yana bashi 20, ya linka mishi. Ku duba mutane suka fi ƙarfin kansu. Wannan wanda ya wannan aikin ya linka mai inda yake bashin nan, ya ƙara linka mai bashi, ya ci gaba. Abin da aka ya wuce, an yafe. Wannan munan in aka taru, wane ka yafe, wane ka haƙuri, ya ce yaƙi kaza da kaza, ya ɓata rai, mutanen duniya na su zo su taru kan shi yaƙi. Amma ku duba Abubakar, khalas, ya yafe, kuma abin nan da ya faɗi ya ci gaba da bashi, bai sake ba, bai ce komai ba. Yan uwa musulmi, wannan ita ce Nana Aisha, kuma kun ga inda kagan ya fito. Saura kuma bayanin ilimin Nana Aisha. Gaskiya kowa cikin sahabbai sun shaida Nana Aisha Allah ba ta ilimi. Manya-manyan mutane suna zuwa tambayar ta fatawa, abu kaza, ta zo su tambaya bayan ƙaura Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ake kaza, har dai abubuwa wanda suke tsakanin miji da mace, kaman wankan janaba, kaman haila, kaman abubuwan nan wanda suka buya ga maza, ilimin shi mafi yawa da gurin Nana Aisha aka same shi, saboda tana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita take faɗin wannan abubuwan. Kuma ana maganar wajen karamcinta da kyauta da badawa. Wani lokaci aka kawo mata 70,000 dirham, 70,000, yan uwa musulmi, abu mai yawa. Wane ya bata? Ɗan yarta Asma binta Abubakar ya zo ya taimaka mata. Allah ba shi kuɗi da ya zo ya kawo ya bata, ya ce wannan nata ne. Tana azumi, ta yi zaune, ta yi ta kiran yaranta, wannan akai ma wane, akai ma wance, wannan akai ma wance, sai ta raba shi duk gaba ɗaya. Bayan ta rabar, magariba ta yi, sai ta ce ma yarinyar ta a kawo, ki kawo abin da za mu buɗe baki. Sai yarinyar ta ta kama ta da faɗa, ‘yan uwa musulmi, yaron kai na ma faɗa. Yanzu 70,000 kika rabar, wai abin da za mu buɗe baki da shi kika kasa aje muna. Sai ta ce ai kuskure na ki ne, biki tuna min ba, da kin tuna min da mun bar ɗan kaɗan abin da za mu wannan. To ke ma kin yi shiru, bikin manta, biki magana ba, kuma na ne ke min faɗa. Ki amma duk abin da ke samu ku kawo kawai mu buɗe baki. Ba abin da ya faru. ‘Yan uwa musulmi, ku duba sadaukinta, ku duba ƙaƙa suke zamne da masu aiki wajensu, kuma ta yi suna da yawan azumi radiyallahu anha, ga ilimi, kuma soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata abu ne kowa ya sani. Duk abin da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shawara da ita. Mun samu bayani da yawa abin da ya shafi wanda suke magana ilminta, abu kaza an tambayi malamai da yawa an rasa, aje gurin wane, gurin wane, gurin wane, ƙarshen ta wani ce kai ku tafi gurin Nana Aisha inda kuna son cikakken bayani, a zo ko a samu bayani. Gurare da yawa zuwa daga cikin su manya-manyan malamai wanda suka zama malamai bayan haka, daga cikin manya-manyan tabi'ai kamar Ata ibn Abi Rabah, wanda a Makka kamar da ake cewa ma Imam Malik a Madina, la yufti wa Malikun fil Madina, haka kuma Ata a Makka, la yufti ahadun wa Ata'un hayy, inda Ata yana da rai kar mu ji wani ya shiga fatwa, saboda ya kai matuƙa a ilimi. To wannan tabi'in baki ne, yana da gurgunta kaɗan, yani baƙin fata ne kamar mu, kuma yana da gurgunta, kuma da bawa ne aka ɗiyata shi, ya nemi ilimi har ya kai makamin da almajirai sun kewaye shi, sarkin gari ya tafo ba su kula da shi ba, suna kula da malaminsu. Haruna Rashid wani lokaci da ya zo ya zauna tare da shi yana darasi, ca yake za a yanke darasin tun da sarkin gari ya zo, aka ci gaba da darasi ko kula da shi ba a yi. Sai da aka gama darasi sai ya tashi ya girmama sarkin gari.
Suka zamna suna zance tare da sarkin gari, suna tafiya yana taka ma sarkin gari, duk almajirai suka biyo su. Sarkin gari ya ji daɗi, an tattaka mashi kamar mutum a ce 1000 sun biyo shi. Ko da aka tafo, ko da aka yi bankwana, sarkin gari da ya tafi nan sai ya tafi da shi da ɗiyan shi biyu su kaɗai. Duk wannan taron sai suka bi malam. Ya waiwaya ya tsaya sai ya ce ma ɗiyan shi, ga mulki nan na gaskiya ba irin na babanka ba. Mulki na gaskiya wannan shine, ba ai mulkin babanka ba. Kuma yayi musu wa'azi ya ce, yara ku nemi ilimi in kuna son mulkin gaskiya ba irin na babanku ba. Ku nemi ilimi, kun gare bakin mutum gashi gurgu gashi wane gashi ana faɗin abubuwa da jikin shi, amma ba nan ba ake rufi, ba magana jikin ba, ilimi. Wannan yana cikin ɗaya daga cikin almajiranta wanda lokacin shekarunta sun yi tsawo, saboda ta shekara 40 bayan auren annabi, suna zuwa gurinta suna tambayoyi. To ku duba abin da suka samu. Yan wa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wasiyya, yace Aisha, in kina so ki cin mini, ma'ana a mazaunin annabci a cikin aljanna, in dai kina so ki cin mini, ki riƙe wasiyan nan guda uku. Na ɗaya, ya zamanto duniyarki kamar kayan matafiyi, shimfiɗa ɗaya, ƙwarya ɗaya, kwano ɗaya, cokali ɗaya, abubuwa ‘yan kaɗan wanda in an gama da su an ɗaure sai ka ɗauke su ka loda su a kanka. Wannan ita ce duniyarki, kar ki nemi da yawa. Na ɗaya kenan, in dai kina so ki cin mini. Na biyu kuma, ki bar zama da masu yau, masu kuɗi da yawa, masu zinariya, masu alfahari, ma'ana mata, ki bar zama da su da yawa. Wasiya ta biyu. Wasiya ta uku, kar ki sayi tufa sai wancan ya tsufa sannan ki sayi sabo. Wannan wasiyar da annabi ya mata, kuma sai aka ga rayuwarta haka take. Kuma gashi abin da muka faɗi, wadda aka ba ma dirham 70,000 ta rabar su, kuma abin da za ta ci ta buɗe baki ta kasa aje makanta. Radiyallahu an ummul mu'minin. Tana da wani bawa sunan shi Zakwan. Aka mini wanka, aka mini sallah, da an binne ni an mai da ƙasa, bawan nan ya zama ɗa. Kar in ji maganar gado a ciki, saboda ya yi hidima, yana da imani, yana da amana, Zakwan. Kuma Allah bayan haka Allah ya bashi haddiya zuri'a masu kyau. To yan uwa musulmi, abin da ya faru shi bai san an yi ba, da ku ta mutu ana binne ta ana gamawa sai aka ce ga abin da ta faɗi, wane ka zama ɗa, kawai tafiya ka inda zaka. Sai fashe da kuka, ina zani, ai wannan ita ce uwata, ba da wani gida sai nan. To a ce abin da ta ce, yanzu dai ba magana bauta, kai ɗa ne, da kai da mu ɗaya, abin da ka ga dama, in ma nan za ka yi zaman ka, amma ɗa sunan ka ba bawa ba. Yan uwa musulmi, za mu gama darasinmu da bayanin Hassan ibn Thabit. Kuna ji wannan mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Thabit, shi an jefe shi da cewar shi ma ya tattauna, wai an ce shi ma ya faɗi ya ce wance ta yi kaza. Don haka yanzu ya faɗi wannan waƙen yana barrantar kan shi da abin da aka jefe shi da shi. Hasanun razanun ma tuzannu biribatin. Wannan yabo ne ga Nana Aisha. Hasanun razanun ma tuzannu biribatin wa tusbihu ghartha min luhumil ghawafili. عقيلة أصل المل أي ابن غالب، كرام المساعي مجدهم غير زائل، مهذبة قد طهر الله خيمها وطهرها من كل بغي وباطل، فإن كان ما قد قيل عني قلته. Abin da aka jefe ni aka ce wai na ce. فإن كان ما قد قيل عني قلته فلا رفعت صوتي إلى أناملي. Ma'ana in dai gaskiya ne, jikina ya shanye, hannuna ya shanye, in mutu in na faɗi wannan magana. Wa inna alladhi qad qila laysa bila'itin biha ad-dahr bal qawlu imri'in mutahamili. Wannan makiya suka faɗe shi. Fa kayfa wa widdi, fa kayfa wa widdi ma hayitu wa nusrati li ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zainul mahafili. Ra'aytuki hurratan, ra'aytuki وليغفر الله لك حرة من المحصنات غير ذات الغوائل. Nana Aisha radiyallahu anha ita ma ta rasu shekara 58, an binne ta a Baqi', makabartan nan ta Baqi', kuma Abu Huraira radiyallahu anhu shi mata sallah. Radiyallahu an ummul mu'minin, radiyallahu an ummahatil mu'minin jami'an, wa radiyallahu an sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. ونسأله تعالى أن يرضى عنا وعنكم وعن كل مسلم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata 'yan annabi mu Tabarakta Allahu Rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, mata yan annabi don kwa iyayenmu ne.
Muna farin cikin sake gabatar muku da wannan darasi mai albarka tare da fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga abin da muka saurara, kuma za ku kasance tare da mu tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasa-kasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abulwali. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sauti ya kuma fitar da kasa-kasan, Injiniya Khidr Usman Abu Wali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Allah ne da kansa ya faɗa ya ambata, mata yan annabi duka ba fidda wata, dukkan muminan duniya ‘ya'yansu ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata.